A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin hankali. Ga abin da Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na 3, shafi na 857. Yake cewa
Kar ka ci gaba. Yake cewa za ka ɗora, yake cewa. Eh.
Yake cewa shi hankali ana iya fassara shi fassarori da dama. Amma dai fassara ta farko da ake cewa duk wanda yake cewa ya ƙara hankali, ko ana a cikin mafarki ana suranta shi da mutum ne mai hankali, kuma yana ba da labari na hankali, ko yana cewa shi mai hankali ne, to lallai ya tabbatar da cewa insha Allahu zai zama ma'abuci ɗaukaka da daraja da girma, kuma zai yi abota da mutane wanda za su samar mashi da ɗaukaka ko mulki ko wani abu makamancin wannan, da kuma harkoki na amfani kala-kala da za su zo masa, saboda hankali shine jagora a kowane irin abu. Mafarkin hankali bayanin shi yana da yawa, sai dai mutane su duba a cikin ainihin fassarar mafarki TV a YouTube, ko kuma su ci gaba da bibiyar mu a lambobinmu da muke ɗorawa na editing da ake yi ana ɗorawa. Muna gode wa mutane da suke bibiyar mu a channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV ga dukkan bayanin da muka yi a kowane irin bidiyo ne, kowane irin fassarar mafarki ne. Idan mutane suka ga suna neman wani bayani watan cikakke koma bayan wanda muka yi, ma'ana daɗi akan wanda muka yi, to ya neme mu a ainihin lambobin da muke sawa a editing, ko kuma ya duba www.fassararmafarkitv.com. Mun gode, salamu.